بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا
Daidai ne.
من الذين أوتوا
Daidai ne.
ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 30 daidai ga watan uku, watan March, shekara ta 2024. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara wa dukiyarku albarka. A yau ma an aiko wa marayu da gudunmuwa kamar haka. Iliyasu Umar Balarabe, Iliyasu Umar Balarabe ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka sa aljannar firdaus ta zama koma a gare shi. Zuriyarsa Allah ka masu albarka. Iyayensa in suna da rai Allah ka masu albarka. In sun riga mu Allah ka lulluɓe su da rahama. Daga nan sai Samfa Construction Company Limited. Samfa Construction Company Limited sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Allah ya yi wannan kamfani albarka, ya yi shugabanninsa albarka, ya yi ma'aikatansa albarka, ya ƙara wannan kamfani jari. Da yadda za su zuba kuɗinsu a ci riba ta halal, Allah ka gwada musu. Da yadda za su zuba kuɗinsu ta ba da ruwa ya asara, Allah ka ba su ikon kaucewa.
Amin.
Bukar Yaƙub, Bukar Yaƙub, ba san me haɗa Bukar da Yaƙub ba.
Ai saboda Bukar musulmin farko ne, shi yasa.
Shi ma Yaƙub.
Abubakar kenan.
Yaƙub kuma annabawan farko. Wannan babban suna ne, wannan gami yayi. Allah raba ya ce Bukar ya ce musulmin farko ne, Yaƙub shi kuma annabawan farko ne, to sun dace su tafi tare.
To Bukar Yakubu ya aiko a marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka wa Bukar da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka, ka yi zuriyarsa albarka. Allah kar ka bari ya ga bakin ciki a cikin zuriyarsa ko a cikin dukiyar shi.
Amin.
Balogun Nuruddin, Balogun Nuruddin da Hamsatu Lawan da Lutufu Musa sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000 50,000, ₦150,000 kenan.
Masha Allah.
Allah ka saka masu da alkhairi, ka duke su albarka, ka rayuwarsu albarka. Amina Baba Ciroma ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦30,000. Ya Allah, kai wa Amina albarka, kai wa zuriya ta albarka. Idan tana da miji, Allah ka masa albarka. In bata da shi, Allah ka bata miji mai albarka. In tana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In bata da su, Allah ka bata 'ya'ya masu albarka. Daga nan akwai Amina Baba Ciroma, na mun ambace ta. Sai wasu mutane su shida sun aiko marayu gudunmuwar ₦20,000 20,000, jimla ₦120,000. Allah, wa'annan mutane guda shida gaba ɗaya ka tattara suka zuba aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama.
Amin.
Wasu mutane su takwas sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000 10,000, ₦80,000. Ya Allah, waɗannan ma Allah ka musu albarka, ka biya musu bukatun su na alkhairi duka, ka san su ya Allah. Ya Allah, ka yaye musu dukan damoyinsu. Ya Allah, ka san dukan damoyinsu. Wasu bayan Allah daga masu ₦200 zuwa ₦9,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦121,600. Ya Allah, su ma wa'annan bayan naka, Allah ka musu albarka. Allah ka sa aljanna firdaus su zama koma a gare su, ka buɗe musu kofofin kana alkhairi. Mutanen masallaci sun aiko ₦16,000. Ya Allah, ka musu albarka, ka saka musu da alkhairi. Salamatu Malam ta aiko marayu sadakar kuɗi ₦10,000. Ta ce tana neman kuma baran yan uwa su taya ta da addu'a, Allah ya azurta ta da haihuwa, kuma in zai bata, bata da mai albarka. Ya Allah, wannan baiwar Allah taka Salamatu Malam, Allah ka bata da na ƙwarai, Allah ka bata da mai albarka. Ya Allah, yadda ka ba Annabi Zakariya bayan ya fidda, ya Allah, ita ma ka bata. Idan za ka bata, ka bata yaro na gari, ka bata mahaddacin Alkur'ani mai girma. Daga nan sai Honorable Ali Isa Jesi, ɗan majalisa daga jihar Gombe. Honorable Ali Isa Jesi ba ma ya kawo mana ziyara a wannan majalisa, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦1,000,000. Bayan wannan kuma ya ce a ƙara wa marayun da gudunmuwa ta shinkafa buhu 20, wanda shi ma kudinsa ya kai wajen ₦1,200,000. Allah ka masa albarka, kai wa kujerarsa albarka ya Allah. Ya Allah, kada ka bari ga bakin ciki a cikin zuriyarsa ko dukiyarsa. Siyasa da yake yi, Allah ka sanya mata albarka. Idan gwamnan Gombe ya gama kuma, Allah ka ƙwace jihar Gombe ka bashi. Ba ku ce amin ba. Wanda yake taimako marayuwa za mu ce Allah ya ƙwace bashi. Ba ku je wasu da suka taimaki Allah zai muka ce can a ƙwace a basu. Akwai Alhaji Sa'idu mai siminti, a takbir, dattijo mai albarka. Wannan yana ina Alhaji Sa'idu mai siminti? Da Allah dan mai tsaye, jama'ar masallaci su ƙara ganin ka. A takbir. Duk sanda na ga wannan bawan Allah wanda nake tunawa da shi shine Sheikh Yakubu Musa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Gidansa aka fara buɗe makarantar matan aure a Katsina ta ƙungiyar Izala. Ana ɗauki ba daɗi ana jifa. Lokacin suna matasa, su da ƴan ƙunar baƙin wake ko suna ko kafar katako. Amma yanzu 'ya'ya sun karɓa, suna nan suna ta fafatawa. Su kuma suna nan sun riƙe sitiyari. Duk wasu shawarwari muhimmai da ake ba ƙungiya ta ƙasa, yana cikin masu gabatar da irin wayannan shawarwari.
Masha Allah.
Duk wasu shawarwari muhimmai da ake bayarwa a jihar Katsina, ya sunna za ta ɗaukaka, wannan bawan Allah yana ciki. Allah ya ƙara tsare mana shi, ya ƙara tsare mana rayuwarsa. Tun da aka tashi ake wa addini hidima, babu mantawa da irin wayannan dawatawan a cikin ƙungiyar Izala. Alhaji Sa'idu mai siminti ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Ya Allah, duk wanda zai cika ya bar duniya, Allah ya saka ya cika da kalmar shahada.
Amin.
Ya zama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ita ce kalmar sa ta ƙarshe zai bar duniya tare da mu baki ɗaya.
Amin.
Na'am. Akwai Lambar account ɗin marayu 000 455 3753. Chairman, bari maimaita: 000 455 3753, account Jaiz Bank shine banki, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya saka da alkhairi. Yau ba kamar kullum akwai baki da suka ziyarci wannan majalisi namu. Kana iya cewa baki, kana iya cewa yan gida, domin duk inda suka je Izala su yan gida ne, ba baki ba ne. Akwai Injiniya Mustapha Imam City, National Director na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ta Majalisar Agaji. Shine darakta na Majalisar Agaji na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. Injiniya, da Allah da miƙe zai, saboda yana so jama'ar masallaci su ƙara jaddada mubaya. A takbir! Yan injiniya by profession, sannan duk yan agajin Izala a Najeriya ƙarƙashin ofisinsa suke. Ku ta addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Wannan da kuka gani, tun da aka fara Izala da su aka fara, da su shugaba Gyalle su, da su shugaba Mai Gando, da su Sheikh Sama'il Idris, duk tare da shi aka fara. Yana ɗan ƙarami ake ta bugawa. Kar ku ga har yanzu bai tsufa sosai ba, yana haɗawa da farfesu ne, amma tsoho ne, shekaru ya tara su. Amma da yake na ɗan haɗawa da ɗan farfesu haka da ɗan fate irin na mutanen Zaria, to shi yasa muka shi har yanzu ga nan an falle da gudu. Yan agaji matasa sai ga suna haƙi, amma shi ka kalle shi ga lafiya kalau. Allah ya ƙara lafiya. Eh, now DG ya ce da tsotsai hau kan soja aiki haji, sai zama yana tare da darakta, ya ce ya ci ba ƙauya. Darakta ya sun guce shi, aka rinka tafiyar kafa ta bala'i. Ya ce ya haƙi har ya gaji, darakta kuma shi lafiya kalau. In an yi magana ya ce wani ɗan atisaye ne ake yi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Akwai Malam Adamu Ibrahim, shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kaduna, amma shi ma na cikin uniform. Yana ina? A takbir! Wannan shugaban Izala na jihar Kaduna kenan. Su ake ta ɗauki ba daɗi da biɗa da Shi'a a Kaduna. Daga nan akwai Alhaji Sa'idu Habibu mai siminti, mun gabatar da shi. Shi kan ɗan gida ne a wannan, ba bako ba ne. Akwai Alhaji Musa Ahmad, sarkin abin nan, sarkin Sudan Toro, shi ma muna tare da shi a wannan wuri, Alhaji Musa Ahmad. Akwai Honorable Bello Suleiman daga Gombe, dan majalisa ne, ya yi kwamishina, ya yi abubuwa da yawa, ya yi dan majalisa House of Reps. Kuma abin da zai baka sha'awa, tun yana matashi, in ana maganar matasa 'yan siyasa 'yan boko da suka rungumi sunna a jihar Gombe, yana cikin su. Honorable Dala da mai ke tsaye, jama'a su ganka. A takbir! Kwanan nan zai aure da yansa a Gombe, ya ce sakatare ya ce yana so ka zo a tattara matan nan a kwankwashe kansu, a musu sai ta hama da gyaran kafureto. Ka san mata ba sa jin magana sai an hada da ayoyi masu zafi. Na ce karka da zan samu wasu matasa 'yan budar bakin wake da sun fi ni zafi, zan tura maka. Na yi magana da su da Umar Dogaji, na ce ku je ku yi diran miki a wurin, duk inda yake da zafi a Qur'ani ku jawo, an ba ku dama. Allah ya ƙara albarka. Ana rama ina muka kwana, ina za mu tashi?
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون.
Ala ramma, ka tsallake ayar da muka fara fassarawa jiya.
نعم.
Ya ladina amanu innamal mushrikuna najasun.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Yawwa. Haka yake.
وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء.
Iyaye dan gari.
إن الله عليم حكيم.
A gaishe da baka tsine mazaunin Kano.
ما شاء الله.
Kada da abin da manta, akwai rishi da muka yi a wannan sati. Dan agajinmu Duka Mazi, bawan Allah mai ƙoƙari. Duk sanda ana da shi in ce ana duddukawa, ce to gaba ana duddukawa. Muna isa masa da ta'aziyya. Na san alaƙarsa da mai girma Alhaji Ahmad Sani Yarima, Yariman Bakura, gwamnan jihar, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma tsohon sanata. Na san alaƙarsa da Duka Maji. Kamar yadda muke wa iyalan Duka Maji ta'aziyya, shi ma mai girma tsohon gwamna kuma tsohon sanata kuma jagoran gwagwarmayar shari'a a Najeriya, mai gida Yarima, kai ma muna gabatar maka da wannan ta'aziyya. Sannan akwai ɗaya daga cikin maluman da 'yan gaba-gaba wajen yada sunna, Dr. Tajuddin na Life Camp, shugaban majalisar limamai ta Abuja. Shi ma mutumin Gombe ne. Karka ji an ce Tajuddin ka ɗauka sai a Ibadan da Lagos ake samun Tajuddin. Ɗan jihar mu ne, a jihar Gombe ke na Yamaltu Deba Local Government. Amma dai ba inda bai kai sunna a Najeriya ba. Ya kai ta Lagos, ya kai ta Ibadan, ya kawo ta nan birnin tarayya Abuja. Wani matashi kullum za ka shi da jallabiya da rawani a kan shi. Ya gwada maka cewa koyaushe a shirye yake, forward ever, backward never. Dokta ya samu rashin lafiya, an kwantar da shi a wata asibiti a Cairo. Amma labari ya same mu ta hanya ingantacciya, dokta yana samun sauƙi. Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya tashi kafaɗarsa.
Amin.
Ya Allah ka ba dokta sauƙi ya dawo. Akwai sauran yan bidiya har yanzu a Abuja. Allah ka dawo mana da shi.
Amin.
Ya zo ya ci gaba da yi musu sai ta hamma da gyaran kafureto. Allah madaukin sarki ce ya lazina amanu, ya kuna da suka yi imani. Innamal mushrikuna Najasu.
Najas.
Abun sani mushrikai najasa ne. Je mun faɗi me ake nufi da najasa ne, me yasa kuma aka kira su da najasa, me yasa kuma idan kafir ya musulunta ake cewa sai yayi me?
Wanka.
Sai yayi wanka domin a kauda wannan najasa. Sai Allah ya ce to ga doka, fala yaqrabul masjidal haram. Daga yau kar su sake kusantar ɗaki mai alfarma, ba a yadda su shiga masallaci mai alfarma ba. Me ake nufi da masallaci mai alfarma? Malamai su yi magana guda biyu. Magana ta farko suka ce abin da ake nufi da masallaci mai alfarma shi ne ɗakin Ka'aba. Shi ne ɗakin Ka'aba. Saboda Allah madaukin sarki ya kira ɗakin Ka'aba da masallaci mai alfarma, ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها.
Yayi dan gari.
فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Aha.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Why?
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم. وما الله بغافل عما يعملون.
Wani wurin ya ce min haisu karasta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Aha.
وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Waɗannan ayoyi a bakara, masjidil haram, masjidil haram, duk wani masallaci ake magana kansa? Ana magana ne akan me? Akan ɗakin Ka'aba. Wa ma lahum alla yu'azibuhum Allah. Je ka amfani.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه.
Aha.
إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Nan ma masjidil haram me ake nufi? Ɗakin Ka'aba shine masjidil haram a cikin wannan aya. To Allah rabba Allah ya ce kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun inda Allah.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام.
Yawa.
فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم.
Aha.
إن الله يحب المتقين.
Nan ma masjidil haram ana nufin me? Ana nufin ɗakin Ka'aba ko?
Na'am.
To je ka humul ladzina kafaru wa saddukum.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله.
Na'am.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم.
Saboda me?
ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Nan ma da aka ce Masjidil Haram, me ake nufi? Ɗakin Ka'aba. Laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Sai me ya faru?
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Nan ma da aka ce Masjidil Haram, me ake nufi? Ɗakin Ka'aba. Da wannan malamai sai suka ce ɗakin Ka'aba ake nufi.
Na'am.
Wasu malamai suka ce a ba ɗakin Ka'aba ake nufi ba. Mai hujjar su? Subhanallazi asra.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Sai Allah ya ce
إنه هو السميع البصير.
Allah ya ce subhanallazi, tsarki ya tabbata ga wannan wanda asra ya tafiyar dare, lailan da daddare, bi abdihi da bawan shi. Malamai suka ce wannan ta'akidi ne lafzi, domin kalmar asra ta wadatar.
Na'am.
A larabci da an ce asra an san da daddare aka tafiyar, ba kamar Hausa ba ne. Ita kalmar fi'ilin ya nuna da yaushe ake tafiyar.
Dare.
In ka ce sara, da yaushe aka yi? Da daddare. In aka ce sara, da yaushe aka tafi? Da safe. In aka ce raha, ya tafi, amma da yaushe ya tafi? Da yamma. In aka ce adlaja, ya tafi, amma da yaushe ya tafi? Da ƙarshen dare.
Da ƙarshen dare.
Shi filin zai gaya maka saboda bala'ar abin fasaha ta larabci. Shi filin zai gaya maka da wani lokaci aka tafiya, baka da buƙatar ka ce da. Amma mu da Hausa babu wannan. Ko da ke ana cewa mu ma yayi sammako.
Eh, ya hito da sassafe.
Aka ce yayi sammako, yayi kenan, ya fita da sassafe. Fili ya faɗi sanda. To amma yana jin ya namiji magana ko in yayi yamma shi ka ana nufin ya kai yamma ko yayi ba gabar yayi ba, yamma yayi shi ne yayi yamma, shi kishiyar yamma kenan.
Lokacin da rana ta yi yamma ake nufi shine yamma.
Yawa, lokacin da rana ta yi yamma shi ne yammaci, suna ne na lokaci. Na Hausa ba ta da faɗin fasaha da dukkan sauran yarurruka. Duk duniya ba yaran da ke da faɗin fasaha kamar me?
Larabci.
Kamar larabci. Shi yasa Allah ya zaɓe shi suka da Qur'ani da yaran. Yadda ka faɗi wata kalma wani ce bai gane me ake nufi ba, saboda kowace kalma a larabci tana da abin da take nufi.
Na'am.
Inda zai baka sha'awa, idan ka ce bata, ya yi bacci amma da dare ne bacci. Shi filin ya gwada maka da yaushe aka yi bacci. In an ce kala, ya yi bacci amma da yaushe baccin? Da rana. Allah ya ce wa kan menene fajahum ba'suna bayatan.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Sai azabar mu ta zo musu, inji Allah madaukakin sarki, bayatan, suna bacci amma da daddare, aw hum qa'ilun, ko suna bacci amma baccin kailula. Da yaushe kenan?
Da rana.
Da rana. Shi ita kalmar ta gaya maka da yaushe aka yi bacci.
Na'am.
Shi sunan baccin, kowane bacci da yaushe aka yi shi sunan shi daban a larabci. Idan gingiri aka yi ba ya baccin sosai ba, sai a ce la ta'khudhuhu sinatun.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
To sina shine ne muqaddimatun nawm, abinda zai fara ɗaukan ka kamin bacci ya kwashe ka. Menene zai fara ɗaukan ka kamin bacci ya kwashe ka?
Gyangyaɗi.
Shine gangadi. Yayin da bacci ya kwashe ka, amma yanzu nan baccin ya ɗauke ka, yanzu nan ka fara shi, shi kuma ana ce masa nu'as. Qur'ani ce zai ga shi kuma nu'as.
إذ يغشيكم النعاس إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
Yawa.
ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
In da shi kuma nu'as, yayin da nu'as ya lulluɓe ku, shi ne bacci yanzu aka fara shi, farkon bacci.
Na'am.
A ina? A yaƙin Badar kuna kan doki, amma ga bacci ya fara ɗaukan ku amanatan, saboda natsuwa da kwanciyar hankali da Allah ya saukar muku. In ba sahabbai ba, ya aka mutum yana kan doki da abokan gaba da makamai, abokan gaba sun ninka shi yawa, amma kafin a fara yaƙin wani dan bacci bacci ke ɗaukar sa hakan nan. Kai ka san wannan sai aiki daga Ubangiji. Idan baccin dogon bacci ne aka yi, dogon bacci, shi kuma shi ne abin arruqudu wa tasabuhum aiqazan wa hum ruqud.
وتحسبهم أيقاظا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
Allah ya ce wa tasabuhum aiqazan, zaka ɗauka cewa a farke suke, Ashabul Kahfi.
Na'am.
Amma wa hum ruqud, da yake dogon bacci suke shekaru barkatai.
Na'am.
Sai Allah ya ce alhali bacci suke, ba ce wa hum niyam ba, domin aka ce kalmar niyam ba za ta iya ba da ma'anar wannan dogon baccin ba. Sai aka ce wa hum ne ruqud, ita ruqud ita ce za ta ba da ma'anar wannan dogon baccin da suke.
Na'am.
So kowace kalma a larabci akwai ma'ana da wani ƙarin saƙo da take isarwa. Sai yasa da aka ce subhanallazi asra, ko ba a ce lailan ba, ya nuna me?
Na'am.
Da daddare ake tafiya. To sai aka yi ta'akidi, ta'akidin lafzi, aka ce lailan, da daddare. Kamar ka ce na rubuta wasiƙa da hannuna, to dama da kafa ka rubuta, da me ka rubuta? Da an ce na rubuta, an san da hannu aka rubuta ko? Eh? Sai ka ƙara maimaita ka ce da hannuna na rubuta. Wannan ta'akidi ne lafzi. Daga ina ka tafi dare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Sai Allah ya ce min al-masjidil haram, daga masjidil haram. Daga A'a, Annabi yana bacci a ɗakin Ka'aba da aka Isra'i da shi?
Masjidil Haram.
Ba ɗakin Ka'aba ya bacci. A ina bacci ya ɗauke shi har aka Isra'i da shi? Yana ɗakin Ummu Hani, gidan Ummu Hani. Wannan baiwar Allah, yar uwa da yake sa da yake kai wa ziyara. A nan bacci ya ɗauke shi aka Isra'i da shi. To amma gidan Ummu Hani yana cikin harami na Makka. To tunda yana cikin harami na Makka, kuma daga harami na Makka aka yi ne aka Isra'i da shi, to wannan ya nuna cewa harami na Makka gaba ɗaya ana yake da shi Masjidil Haram. Tunda an ce daga Masjidil Haram aka yi.
Na'am.
Kenan yanzu Masjidil Haram ba ɗakin Ka'aba kare yake nufi ba, ana nufin me? Harami na Makka da iyakokinsa gaba ɗaya. Idan kai ta hanyar Madina yana karewa ina? Masjidu Aisha ko a Tan'im. Daga nan za ka fita Hillu, ka fita daga cikin harami. Idan kai hanyar Jidda, nan kuma sai ka wani nisa kafin ka kai Jidda, za ka ga inda aka sa babban signboard, wani mai cycle, an rubuta cewa nihayatu hududil haram. Daga nan iyakar haram yayi ne?
Ya ƙare.
Ya ƙare. Daga nan sauran ba menene ba, ba cikin haram na Makka ba ne. To duk wurin da ke cikin haram na Makka shi ma ana kiran shi Masjidil Haram. Ya shiga cikin me? Masjidil Haram, da umumi na wannan ayar.
Na'am.
Shi yasa da malamai aka ce kare a bar mushriki ya kusanci Masjidil Haram. Wasu ka ce kada a bar shi shiga ɗakin Ka'aba, wasu ka ce ba ɗakin Ka'aba kawai ba, duka harami na Makka kada a bar shi shiga. Shi yasa ba a barin harami na Makka kafiri ya ne ya shiga. Za ka ga an sanya signboard in ka taso daga Jidda za a je Madina, za a sa signboard a ce to duk wanda ba musulmi ba ga hanyar da zai ɗauka, kada ya kuskure ya ɗauki hanyar da take shiga ina, take shiga garin Makka.
Na'am.
Kafin da me yasa ka hana mu zuwa? Saboda ba garin ku ba ne. Kai ma in ka ga dama zaɓi wani gari ka ce kan mu je, za mu bar maka kayanka. Ko dole ne sai mun je? Ba dole ba ne. Allah bai yarda kafiri ya shiga wurin ba. Da wani zai yi shigar bultu a ɗauka musulmi ne ya zauna a Makka, ran da aka gano ba musulmi ba ne ya zama wajibi a fidda shi daga Makka. Da za a yi rashin sa'a kamin a gane kafiri da ya mutu an binne gawarsa a cikin haram na Makka, Sai aka gano ba musulmi ba ne, a je a tono kabarin, a tone gawar, a kai ta Hillu can wajen harami na Makka, ayi a binne ta. Allah bai yarda wanda bai ce la ilaha illallah ba bai faɗa ba. Daga nan za a gane tsadar wannan kalmar da Allah ya ba mu. Shine fala yaqrabu masjid al-haram, kada su kusanci ɗakin Allah mai alfarma.
مسجد الحرام.
Allah ya ce ba'da amihim haza. To sauran garuruwa na jaziratul arab waɗanda ke kewaye da haram, eh, sauran garin irin Madina, irin su Yamama da sauran garuruwa da ke kewaye da wurin nan ma an yadda kafiri ya shiga ya harkarsa, amma ya fita, ba ya zai zauna a wurin ba, ba ya dai ba, ba ya zai zauna a wurin ba, amma ya je harkarsa ya yi abubuwan da zai yi da yan kwanakin da zai tashi, amma kada a bari ya zauna permanently a wurin.
نعم.
An gane wannan? Shi ne fala ya qrabu al-masjid al-harama
بعد عام.
Allah ya ce ba'da amihim haza, bayan wannan shekarar. Wata shekara ce malamai sun saɓani. Wasu da ce shekara ta 9 bayan hijira, shekarar da aka saukar da suratul Tauba, aka tura sayyidina Abubakar a matsayin amirul hajji, sannan aka yi sayyidina Ali zai karanta suratul Tauba a taro Mina da Arfa idan aka yi. Wasu malamai suka ce a shekara ta 10 bayan hijira ita ce ake magana, daga wannan shekarar ta ƙara zuwa. Ita kuma shekara ta 10 bayan hijira ita ce shekarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya zo gabatar da aikin hajji a Makka.
صلى الله عليه وسلم.
To wannan shekara ce ba a yadda su zo ba. Wannan kauli na biyu na cewa shekara ta 10 ita ce amihim haza, to shi ne kauli ingantacce, domin shekara ta 9 ta ai kaddara ta riga fata sun riga sun zo, har aka je ana karanta musu cewa kar su ƙara ne, kar su ƙara zuwa. Kenan shekara ta 10 idan ta zo za a yi aikin haji, kar a yi wani kafiri ya ce zai zo ya yi aikin haji ko ya zo ya yi ɗawafi tsirara. Na to sauran masallatai da ba ɗakin Ka'aba ba fa, ya halatta kafiri ya shiga ko bai halatta ya shiga ba? Kamar wannan masallacin namu da sauran masallatai. Malamai sun maganganu da yawa, amma ga kulasa na mafi ingancin abin da suka faɗa. Sauran masallatai waɗannan da ba ɗakin Ka'aba ba, an yadda kafiri ya shiga idan akwai larurar da ta sa zai shiga.
نعم.
AC ɗinmu ta masallaci ta ɓaci, ba mu samu ƙwararre da ya yi aikin gyara AC ba sai kafiri, sai zai gyara mana AC. Ya fi ɗan ya ce Okonkwo, wace ce ba matsala Mr. Okonkwo, a shiga a gyara AC a fito, sai a zo a gyara AC a fito. Ko an samu wani electrical problem, ba mu samu ƙwararre wanda muka gamsu da ƙwarewarsa ba, musulmi, sai wa? Sai kafiri. Ya so ɗanka ya ce Mr. Bitrus, mu ce to Mr. Bitrus a shiga a gyara mana. Idan gama gyarawa ya fiye shi. Amma haka nan ba dalili, kai yanzu zai shiga mana masallaci, sai da kai ƙara ne kawo ka za ka shiga mana masallaci. Ya ce a zan leƙa da mace, to ba za ka leƙa ba sai da dare maka. An gane wannan? Amma matuƙar akwai buƙata, to ya halatta a bar kafiri ya shiga cikin masallaci. Na'am. Eh. Na'am. Eh. Na'am. Idan iyayen amarya da ƴan uwa da dangi da su ne masu faɗa, ango kuma yana son matar shi. In kace za ka kuri auren ango da ya samu matsala. To ni na sa ango zai goyi baya da ta ba da fatawa cewa su zuwa ɗaura su sai da dare musu. Ban sani ba ko an gane wannan. Allah ya sa mu dace.
آمين.
Bodyguard na manyan mutane, na idan doka ce ta ƙasa ta ce duk inda ya shiga dole a tare da shi. To doka ta ƙasa tana iya zama larura da za a iya barin shi ya shigo.
Amma idan shi musulmin imanin sa ya kai ya san ko ya shigo ko bai shigo bai da matsala, to ya dakatar da su daga can waje a shigo a yi sallah, ba wani shigo su ba ne, ba wani ne ba, ba wani shigo. Ba zan manta ba nan da za mu buɗe wannan masallaci, mai girma tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya shigo, muna tare da shi a cikin wannan masallaci. Sai ke maraban ɗin sai ya shigo, ba musulmi ba ne. Muna ganin da muke je daka masa, ya ce kai ce, ce fita daga masallaci, nan ɗakin Allah ne, ba wurin shigar ka ba ne. In na fito waje ka ɗauke ni hoton, amma a nan cikin masallaci ba wanda ya aiko ka, out. Ni ka ga wannan duk kuna na aka yi haka. To kaga ai hakan da ya kyauta, ya ƙara girmama mai, ya ƙara girmama masallaci. Me yasa? Saboda masallaci wurin girmamawa ne. Qur'ani ya ce fi buyutin azina Allah.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Rijalun la tulhihim. Yakhafuna.
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Menene sakamakon su a rama?
يجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله.
Aha.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah madaukin sarki ya ce masallatan Allah wuri da ake buƙata a girmama su, a tsare darajar su, a tsare mutuncin su. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadhihi masajid la tasluhu bi shay'in min an-najasati wal qadra.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wayannan masallatai ma a hadisi ba sa dacewa da duk wani abu da ke da alaka da najasa ko kazanta.
Na'am.
Mun ce kan duk da yake akwai najasa da shi ko mafi yawanci akwai tsohon janaba ta fajar shekara 40 yana hawa ko 20. To tun da najasa ne bai kamata ya shigo cikin masallaci ba. Amma idan akwai buƙata ana iya barin shi ne ya shigo idan akwai larura da za ta sa ya shigo. An gane wannan?
Na'am.
Menene hujjar malamai? Mun karanta hadisin Sumama ibn Asfa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an ɗaure shi a turken masallaci. Malamai sun yi saɓani, a cikin masallaci ne aka ɗaure shi ko a wajen masallaci ne aka ɗaure shi?
Masallaci.
An gane wannan? Yahudu da Nasara an yi musu sassauci wajen shiga masallaci fiye da mushriki. Inda Yahudu da Nasara na nufi Yahudu da Kiristoci.
Na'am.
Addinin Musulunci ya musu sassauci wajen shiga masallaci. Shi yasa lokacin da Nasaran da Jaran suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kiristoci ne, manzon Allah a masallaci ya karɓe su. A ina ya karɓe su?
Masallaci.
A masallaci. Saboda haka kafiri mushriki wajen shiga masallaci hana shi ya fi tsanani, ba a ya shiga ba. Amma Yahudu da Kiristoci an musu sassauci, idan akwai buƙatar da ta jawo haka an ba su dama su shigo masallaci. Da suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallacinsa, masallacin Madina. Na san banda ɗakin Ka'aba duk duniya ba masallacin da kai masallacin Madina daraja. Manzon Allah ya ce a shigo da su cikin masallaci. Nan suka yi ne a masallaci, Annabi suna ganawa da shi. A gane wannan?
Na'am.
Abinda malaman tarihi suka yi saɓani shine bayan sun gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai lokacin ibadar su yi, suka ce ya Muhammad, ina za mu je mu yi ibada? Manzon Allah ce kuya da cikin masallaci. Ana aka yi ƙwaya, aka yi ne aka yi ƙwaya. To ba su dama su yi sabis a cikin masallaci, shi ne wanda malamai suka yi saɓani a kan shi. Wasu malamai suka ce a wannan ɓangaren da ya bai inganta ba. Wasu malamai kuma suka ce ya inganta haka aka yi.
Amma dukkan su sun yarda cewa a ina manzo Allah ya karɓe su? A masallaci. A ɗan ya karanta musu alƙur'ani da su Qur'ani, Qur'ani ya ratsa su har ƙarshe suka musulunta, suka karɓi kalmar shahada.
Na'am.
Suka yi mamakin rashin wato sassauci da tausayi irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iya hulɗa da ɗan adam. A Qur'ani a cikin suratul Ma'ida.
Na'am. Wacce aya zan jawo, akramakallah?
Wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
Me suka ce?
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Mu je gaba, mu je gaba.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Mu je gaba, mu je gaba.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. وذلك جزاء المحسنين.
Allah rama ya kai su aljanna. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah rama ya kai su aljanna. Allah ya ce waɗannan kiristoci yayin da suka ji abin da aka saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka karanta musu alqur'ani mai girma. Allah ya ce tara a'yunahum tafidu min ad-dam, sai kaga idanunsu hawaye na zuba, sun ji Qur'ani suka fashe da kuka. Allah ya ce mimma arafu min al-haq, saboda abin da suka sani da gaskiya. Dama suna da ilimin Linjila, yanzu an karanta Qur'ani sun ji Qur'ani yana gaskata abin da suka ji a cikin Injila. Shine mimma arafu min al-haq. Yaquluna, sai suka rinka cewa rabbana, ya Ubangiji mu, amanna, mun yi imani. Wanda ya nuna wa'annan nasara sun karɓi addinin musulunci. Faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka rubuta mu cikin masu shaidawa Annabi Muhammadu annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wa malana la nu'minu billahi, me ke gare mu, wace ɗimuwa ce za ta same mu mu ƙi imani da Allah, wa ma ja'ana min al-haqqi, da abin da ya zo mana na gaskiya, wa nadamu sannan mu yi ayyuki kilana rabbuna ma al-qawmi salihin, Ubangiji mu shigar da mutane da salihan bayi, su ne musulmi. Allah ya haɗa mu da musulmai sanda za a kai musulmi aljanna ranar tashin kiyama. Allah ya ce saboda wannan fa asabahum Allahu bima qalu, sai Allah ya sakanka musu saboda abin da suka faɗa, ya ba su mai jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, ya ba su aljanna wacce koramai ke gudana a ƙarƙashin ta, kuma in sun shiga ciki za su dawwama, inji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Allah ya ce wa zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu kyautatawa. Wannan ya nuna nasarar Najran sun musulunta kuma sun wuce zuwa ga aljanna, amma dai kafin su musulunta a ina manzon Allah ya karɓe su? A masallaci ya karɓe su. Bai wuce wata kaɗan ba mun je wa'azi da Alaramma jihar Borno a ƙasar Biyu, inda muka buɗe wani katafa da masallacin Juma'a. Sai aka ce to ga ciyaman na local government ya zo, ana kuma jawabin buɗe masallaci, sannan za a iya ba shi dama ya shigo cikin masallaci ya yi jawabi. Muna tare da Farfesan Pakistan. Farfesa ce a shigo da shi ba. Mutane sun zai sa suna mamaki. Wanda ya sa dole akwai buƙatar da ya zama da ya hukunci shigar Kirista ina Cikin masallaci.
Masallaci.
Wani abin da zai baka sha'awa, da aka zo gabatar da shi sai aka ce wannan ciyaman ne Kirista ne ba musulmi ba ne, amma a iya tenuwa ta shi ta ciyaman na local government ya gina manyan-manyan masallatai guda shida a local government shi. Ana ba haka Manyan-manyan masallatai.
Ƙwarai. Sai.
Kirista. Da Allah ciyaman na local government musulmi nawa ne ya gina masallaci uku a local government shi? Nawa ne suka gina masallaci uku a local government su?
Ƙwarai.
Shi shi kadai ya gina masallatai guda shida. Ya ce to nan ma ga masallaci an buɗe, na sa akwai buƙatar buta Alwala, ya ce na kawo gudunmuwar buta guda 500 da kuma guda 1000 ne. Ce to ai ko masallaci ya sha mutane gaske. Bayan ya gama jawabi sai ya ce to saura sati ɗaya shi ya sauka. Ga sabon ciyaman na local government wanda shi zai hau ya sauka. Shi ma sabon ciyaman ɗin ba musulmi ba ne. Da aka ba shi microphone sai yi magana. Sai ce to kamar yadda ciyaman da ya gabace ni ya gina masallatai, ni ma idan aka rantsar da ni sati mai zuwa, ba mutu ba har na kai sati mai zuwa aka rantsar da ni, project ɗina na farko a wannan local government ɗin shine ya gina masallaci. Kamin satin ya cika ku sama mun filin da zan gina masallaci. Ina shiga ofis, abin da zan fara ba da shi ne akwai wanda gina masallaci, kuma sai an yi shi a kammala.
Ƙwarai kuwa.
Qur'ani ya faɗi gaskiya da ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Wa la tajidanna.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Saboda me?
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan, zaka samu wanda suka fi kowa tsananin adawa lil ladzina amanu, da masu imani, al Yahuda, su ne Yahudawa, wallazina ashraku, da mushrikai, su suka fi kowa tsananin adawa da masu imani.
Na'am.
Sai Allah ya ce la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu, amma waɗanda suka fi kusa ta wajen nuna ‘yan uwantaka, wato ta nuna soyayya, suke ɗan kwatantawa ga masu imani, su ne allazina qalu inna nasara, waɗanda suka ce mu kiristoci ne. Saboda ne zalika bi anna minhum qissisina, saboda a cikin su akwai malamai, wa ruhbana, akwai masu bauta, wa annahum la yastakbiruna, sannan ba sa girman kai. Kenan wannan ayar ta nuna kiristoci sun fi kusa da musulmi, shi yasa aka sa su cikin waɗanda aka yi wa sassauci. Kuma abu na gaba shi ne su ma suna da littafi daga ina? Daga sama. Addinin nasu da ya expiring, ya kamata a ce su karɓi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, sai zama da ba su karɓe shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane wannan?
Na'am.
Kuma ko a rayuwa idan ka duba gabar da Yahudawa suke yi da musulmi, kiristoci sun fi dama dama.
Ƙwarai.
Ƙarya ne, sun fi dama dama akan wa? Akan Yahudawa. Ba wai kiristoci suna son musulmi ne ke suna gaya kowa, amma sun fi sassaucin gaba da musulmi fiye da wa? Fiye da Yahudi. Ya za ka gane wannan? Sai ka je ƙasashensu, sai ka je ƙasashensu. Na je ƙasashen Europe da yawa, a ciki na je Rome. Na je Rome, nan da capital na ƙasar Italy, headquarter kiristocin duniya ke. Vatican, fadar Papa Roma, a Rome take. Sai dai kawai ita kadai an killace ta, ɗauke ta kamar matsayin ƙasa mai zaman kanta, har ana tura mata ambassador. Amma dai a ina take? A cikin garin Rome, a nan take. Duk ƙasashen Europe idan ka zagaya su gaba ɗaya, masallacin da fi kowane masallaci girma a Europe, har da Spain, har da Andalus, inda kwata musulunci ta duniya ta zauna, duk Europe gaba ɗaya, masallacin da fi kowane girma a Rome yake. A ina yake? A Rome, a nan Italy. Shi ne masallacin da fi kowane girma. Injiniya, mun je masallacin a yau, katafaren masallaci ne, kuma gwamnatin Rome ita ta ba da filin a gina masallaci, ba sai ya kai wanda wuri na da wuraren da suka fi ko'ina tsada fili a duniya, amma suka ba da fili wannan fili aka gina ne, aka gina masallaci. Amma gina masallacin ƙasashen musulmi na duniya ne suka ba da gudunmawa, contribution, aka gina masallaci. Amma Station suka zo da bus station, saboda kada wani musulmi a rubuta da masallacin juma'a ya makara. Ba yadda ake yi da gida kana so ka iso kan lokaci. Da zai ɗauko ka ya kawo ka har bakin masallaci. Idan ba train station a ƙofar gidanka, za a samu bus station. A kowace anguwa kake a Rome akwai bus. Bus ɗin kuma ta gwamnati, gwamnatin kiristoci. Train ɗin da gwamnati, gwamnatin kiristoci, da zai ɗauko ka ya kawo ka ina? Ya kawo ka masallaci saboda ka rasa sallah. Da Allah akwai sassauci ko ba sassauci? Kuma idan ka je za ka ga suna zaune ba sa azabtar da musulmai, suna cutar da su. Akwai wata asibiti da aka kai mu, tana kusa da gidan Caesar. Ban riƙe suna asibitin ba saboda da yaren Italiyanci aka sa asibitin suna, amma fassarar suna asibitin shine jirajiran Yesu. Jirajiran Yesu, wanda ya nuna asibitin ta waye? Ta Kiristoci ce. Amma idan musulmi ya kai matarsa asibitin za ta haihu, sai an tambaye shi wani irin likita kake so ya duba matarka? Ka yadda likita namiji ya duba ta ko sai likita mace? In ya ce sai likita mace ne yadda ta duba matata, to ba likitan da za ta shiga ɗakin matarka da nurse da za ta shiga ɗakin matarka ko midwife mai karɓar haihuwa sai mata. Ba za a taɓa yadda namiji je area ba, saboda a tsare maka mutuncin addininka. Sannan sai an ce maka da me da me, wani irin abinci kai da a bata ta ci. Ka ce kada a bata naman alade, kada a bata naman kare, kada a bata naman mage, kada a bata abu kaza da kaza da kaza kawai nake so a bata. Asibitin ne za ta ciyar da ita kyauta, amma za ta tabbatar ba ta ciyar da ita abinci. Kana musulmi, dukkan ɗawainiyar haihuwarta ko nawa aka kashe, asibitin ta ɗauke maka. Sannan idan matar za ta dawo gida, za a ba ta kyautar euro 2,000. Haka ne injiniya? Kyautar euro 2,000 saboda ta siya wa jaririn kayan sanyi da ɗan abubuwan da zai buƙata da kayan wasa da 'yan madara da ɗan Cerelac da 'yan abubuwan da jariri zai iya buƙata, Golden Morn da waye, a saya ma jariri. Ita ma uwar ta dinga cin abinci mai gina jiki. Euro 2,000 kuɗin Najeriya yanzu ya kai naira miliyan 3. Eh, ya kai naira miliyan 3. Za a ɗauki kuɗin da ya kai 3 miliyan naira kyauta asibiti ta ba matarka a matsayin matarka musulma ta haihu asibiti, kuma ba wanda zai ce mata ki canja addini ki, babu shi. Kuma suka ce wajen hulɗa sun fi jin daɗin hulɗa da musulmi fiye da dukkan sauran addinai da ake da su a duniya, saboda musulmi da ke zaune a wurin sun riƙe addinin su da kyau, sun riƙe gaskiya, sun riƙe amana. Saboda haka kiristocin suka ce sun fi jin daɗin hulɗa da musulmi, saboda musulmi mutane ne masu daraja, masu addini, ba sa wasa da addininsu.
Na'am.
Sannan duk ma'aikatar da kake aiki lokacin sallah yi, za a baka dama kai sallah, babu wanda zai taka maka birki. Wannan a birnin Rome, headquarter kiristoci ta duniya. To sai kai kirista a nan Najeriya ka zo kana fara da musulmi, sai ka ga bayan shi, sai rasa ina ka koyo kiristancin ka, a ina ka koyo shi. In za ka je aikin hajji, ina kake zuwa? Waɗannan ke zuwa su aikin hajji su ke wannan mu'amala da musulmi. Ka je Greece, ka je Athens, ga injiniya mun je har inda manzo Bulus ya karanta wannan wasiƙa tasa da ke cikin Bible, wasiƙar manzo Bulus zuwa ga Girkawa, inda aka karanta wannan wasiƙar na je wurin, inda gidan tsohon sarkin su tun wancan lokacin yake, wanda gurin ginin ya girmi zuwa Annabi Isa da wajen shekara 100, da wajen shekara sama da wajen shekara 500 kafin zuwa Annabi Isa ginin yana. Wanda zuwa Annabi Isa da shekara dubu biyu da nawa da 24, ginin ya kai wajen shekara 2,500, amma har yanzu akwai sauransa da bai gama rushewa ba, saboda su ne Allah ya ba fasaha ta marble tun farkon duniya.
Tun wancan lokacin da babur suke gini. Duk yawancin babur da ake kaiwa ƙasa mai tsarki ake yin gine-ginen ɗakin Ka'aba da masallacin Annabi, daga Giris ake ɗauko su. Daga ina? Wannan babur da aka shimfiɗa a ƙasar Ka'aba wanda bai ɗaukar zafin rana, in ka taka zafin rana, daga wani gari ne ana cewa garin Kabala a ƙasar Giris, har na mun je. Idan ka kalli tayil ɗin cikin masallacin nan wanda aka sa daga ɗan tsakiyar nan zuwa ƙasa, da na jikin haraba wanda aka sa daga, za ka ga ya kama da tayil tayil na ɗakin Ka'aba, ya yi kama da tayil tayil na masallacin Annabi da ɗakin Ka'aba. A sanadiyar zuwa wannan wurin da muka samu su. Me wanda yake gwada maka hulɗa tsakaninsu da musulmi wacce bata saba shari'a ba, addinin musulunci ya yi da shi. Sun kuma fi kusa da musulmai wajen ne wajen sassaucin aƙida. Duk inda kai kirista da musulmi na fara, to ka bincika ka ji, za ka ji hannun bai wuri a ciki. Nan da ake zubo sokari musulmai. Shi yasa musulunci bai taɓa taɓa kiristoci ba har sai lokacin da manzon Allah ya rubuta wa gwamnan Byzantine wasiƙa, yana kiran shi zuwa ga me? Zuwa ga addinin musulunci. Ya yanka ɗan aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yaga takardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan da musulunci ya ce ai ne a yaƙe su, har aka yaƙe mota. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To shi yasa sai Allah madaukin sarki ya ɗan musu sassauci a wajen shiga ne shiga masallaci fiye da sauran waɗanda ba su ba. Sai dai malamai suka ce wanda ba musulmi ba idan yana biyan jizya ko kuma bawa ne na musulmi, to shi ma an masa sassauci wajen shiga ina, wajen shiga cikin masallaci. To shi ne fala ya qarabul masjidal harama ba'da amihim hadha.
بعد Na'am.
Allah ya ce fa in kiftum ailata, idan kun ji tsoron talauci, saboda idan za a yi aikin haji kasuwar baje kolin ta duniya ce ake yi. Ai har yanzu haka ne. Za a rinka shigowa da kayayyakin abinci da abubuwa iri-iri, tufafi da ake buƙata. To an ce mushrikan nan kasu ƙara zuwa, wannan business zai karye da ake yi a lokacin aikin haji. Su kuma Larabawan Makka da wannan suka dogara wajen abinci da harkokinsu. Suna ganin in aka ɗabbaka wannan dokar talauci zai same su. Allah ya ce kar ku damu da wannan. Fa sawfa yughni kumullahu min fadlihi, da sannu Allah zai wadatar da ku, zai wadatar da ku daga falalarsa in sha, in ya so.
Kumullahu.
Kuma haka Allah ya wadatar da su tun daga ranar ba su ƙara yin bakin talauci da wuce hankali ba har zuwa yanzu, albarkacin wannan ɗaki. Har yanzu suna cikin rufin asiri ko ba su cikin rufin asiri?
Suna cikin rufin.
Suna cikin rufin asiri. Sai Allah ya ce me?
Inna Allah alimun hakim.
Inna Allah lalle Allah alimun masani ne sannan hakimun mai hikima ne. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa.